A tutorials namu na yau za mu yi bayani a bambanci tsakanin altcoins da kuma shitcoins. Za mu duba mu ga menene altcoins, sannan kuma menene shitcoins. Me ake kira da suna altcoins, me ake kira da suna shitcoins a harkar cryptocurrency. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorials ɗin, muna da buƙatar a taɓa mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin tutorials namu a kowane lokaci. A wanda suka mana subscribe kuma, muna roƙo da su taɓa mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Kar ku manta kuma na sharing a sauran groups da sauran abokai, ba don komai ba domin waɗansu 'yan uwa su ma su amfana. Kamar da muka ce, za mu yi bayani a bambanci tsakanin altcoins da kuma shitcoins. A cikin jerin coins da muke da su, akwai waɗanda waɗannan su ne ake kiransa suna altcoins, akwai waɗanda kuma ake kiransa suna mai shitcoins. Da farko za mu duba mu ga menene altcoins kafin mu je ga kan shitcoins. Idan aka ce altcoins, ana nufin duk wani coins da ya kasance yana da daraja, waɗannan su ake kira suna altcoins. So wani zai iya cewa, so ai kowane coins ma yana da daraja, so wane coins ne wanda yake da daraja, wane ne wanda ba shi da daraja? A nan gurin shine abin da nake nufi a nan gurin, coins ɗin da yake da daraja shi ake kira suna altcoins. Idan muka duba za mu ga a cikin jerin coins da muke da su, akwai wanda idan muka siya kowane guda ɗaya yana da farashi nashi na kansa. Ma'ana idan muka ce za mu ɗauki misali kamar da Dogecoin, za mu ga shi wannan Dogecoin, za mu ga me duk ƙwaya ɗaya a yanzu yana darajar ₦100 da wani abu. Idan muka dawo coins na gaba, za mu ga akwai irin su Ethereum, wanda za mu ga shi ma kowane guda ɗaya a yadda yake a yanzu shi ma za mu ga ya kai darajar ₦1 miliyan da wani abu duk ƙwaya ɗaya. Idan muka dawo kan Bitcoins, za mu ga me shi ma duk ƙwaya ɗaya a yanzu haka, duk da kasuwa ta riga da ta faɗi, za mu ga yanzu yana miliyan 22. Kamar yadda muke gani da yau mun yi sa'a, kwana biyun nan kasuwar tana farfaɗowa. Kasuwar tana ɗan yin kyau, kasancewan wata 3 baya, tun daga March har zuwa wannan wata na July, za mu ga me coins suka gaba ɗaya suna ta sauka. So amma idan muka duba yanzu, alhamdulillah, kamar daga yau dai coins ɗin sun ɗan fara ɗan motsa, duk da dai kasuwar dai ba ta da tabbas, ba a samu alƙiblar ta ba dai har yanzu. So idan muka duba za mu ga a Bitcoin shi ma wanda yanzu ya kai darajar kimanin ₦22 miliyan. So manufa abin da nake nufi da daraja a nan gurin shine kowane coins iya da adadin kuɗinsa. Idan aka ce coins suka guda 10, za a ce misali kamar Bitcoins guda 10, za a ce su kowane coin a cikin Bitcoins nan darajar kuɗinsa ₦1 miliyan da wani abu ne. Idan muka ɗauki misali kamar coins na Dogecoin kamar guda 10, za mu ga kowane coin guda ɗaya ya kai darajar ₦100 da wani abu, wanda guda 10 za su kai ₦1,000 da wani abu. So ba wai sai iya waɗannan coins suka da lissafo su ne altcoins ba. A coins suka da dama, duk coins da ke da daraja wanda duk ƙwalli ɗaya kai darajar kuɗi kaza, ko 50 ko 100 ko makamancin wannan, waɗannan su ne altcoins. Misali daga cikin altcoins shine za mu ce akwai Bitcoins, wanda Bitcoins iya ɗaya daga cikin misalai na altcoins, da coins ne wanda duk guda ɗaya yana da darajarsa. A misali na gaba za mu ga akwai Ethereum, wanda shi ma kowanne ɗaya yana da darajarsa. Idan muka duba na gaba za mu ga akwai irin su BNB, wanda za mu ga shi ma duk guda ɗaya akwai darajarsa, akwai adadin kuɗinsa. Idan muka duba na gaba za mu ga akwai irin su KuCoin. Idan muka duba na gaba za mu ga akwai irin su shi Doge ɗin kansa. Sannan na gaba akwai irin su HIP, akwai irin su Steem, akwai irin su ICP da dai sauransu dai. Coins suka dai a taƙaice shine duk coins ɗin da yake da daraja, duk ƙwaya ɗaya kai adadin kuɗi kaza. So wannan shi ake kira suna mai altcoins. Idan muka dawo na gaba misali akan kuma shitcoins, za mu ga shi kuma shitcoins, idan aka ce shitcoins ana nufin me? Duk coins ɗin da ya kasance duk ƙwalli ɗaya, ma'ana duk guda ɗaya bai kai darajar ₦1 ba, ma'ana bai kai darajar ƙwandala ba, balantana mu ce darajar ficika. So misali a nan gurin shine za ka iya sa kuɗi ɗan kaɗan ka ga an tumbuzo coins suka an baka, wanda duk ƙwalli ɗaya guda 100 ma za ga wasu an haɗa ko ƙwandala ɗaya ba su kai. Ma'ana duk za ka iya haɗa coins ɗin guda 100 ɗaya har guda 100, Za ga baki ɗaya ba su kai ₦1 ba. So waɗannan coins sukan da duk guda ɗaya bai kai darajar ₦1 ba, za ka sa kuɗi kaɗan a tumbuzo mai yawa a baka. So waɗannan su ake kira suna shit coins. A shit coins muna da su kala kala, shit coins muna da su jeri jeri, wanda kusan a kowane lokaci akan ƙirƙira sababbin mai shit coins. So idan muka ɗauki shit coins na farko, za mu ga akwai free coin, wanda free coin coin ne wanda nake ba mutane shawara kan cewa coins ne wanda yake da kyau, yake da project, waɗanda masana crypto suke maganan cewa a duk waɗansu shit coins ba shit coins da suke da project mai kyau kamar shit coins guda biyu. Na farko shine akwai free coin, inda na biyu kuma akwai mai Shiba Inu, wanda a cikin waɗannan coins suka guda ɗaya ne ya fara miƙe, ya fara ba da daraja, ya yi daraja sosai, ya ba wa mutane maƙudan kuɗi sosai, shine free coin, wanda a lokacin Shiba Inu shi kuma yana kwance bai ɗaga ba. So free coin jama'a da dama sun siye shi kuma sun samu kuɗi da dama, sun samu kuɗi mai kyau da shi. Wanda daga baya free coin kuma ya dawo ya fara kwanciya, ma'ana darajarsa ta fara sauka, inda lokacin da darajarsa ta karye sosai lokacin shi kuma Shiba Inu ya tashi. Inda Shiba Inu shi ma jama'a da suka siya shi ma sun samu alkhairi da shi sosai. So matsalar da ake samu wani lokaci, idan aka ba mutane shawara da su siya coins mai kyau, to sai ga wani yana raba ɗayan biyu ko ya tsaya iya delay. Wanda shi kuma coins idan ya tashi ɗagawa ba sallama zai wa mutum ba, lokaci ɗaya zai ɗaga. Haka idan ya tashi sauka lokaci ɗaya zai sauka. So wannan shit coin na free coin, coin ne mai kyau wanda ya riga ya sauka sosai, wanda a kwanakin baya na ce wa jama'a kan cewa inda mai da yake da hali, yake da kuɗi da ba zai buƙata nan kusa ba, da ya mallaki wannan coin mai suna free coin. Wanda idan ka sa $10 za ga an baka kusan adadin miliyan 9 zuwa miliyan 8 da wani abu. Wanda a yau kuma ga duk wanda ya saya a wancan lokacin ko yau ce zai siyar zai samu riba mai kyau. Saboda yanzu idan ka sa wannan dala taran a wancan lokacin za a baka free coin guda kusan miliyan 9, to za ga yanzu kuma za a baka kusan bai fi a baka kusan miliyan 3 ba, wanda ya riga da ya daraja. So shitcoin na farko a nan gurin shine za mu ga akwai free coin, wanda free coin duk guda ɗaya bai kai darajar ₦1 ba. Idan muka duba kamar yadda na faɗa a wancan lokacin, idan ka sa $10 za a baka adadin ƙwaya miliyan 10. Wanda idan muka duba za mu ga idan mun tara ƙwaya 100,000 na adadin free coin, za mu ga ko ₦1 bai kai ba. So a nan gurin idan muka duba, idan ka sa kuɗi kaɗan za ga an baka mai free coin mai yawa. A duk da yanzu na ce free coin ɗin ya riga da ya daraja, ba wai iya nuni cewa a wai duk ƙwaya ɗaya yana da darajarsa ba, a'a. Har a yanzu idan ka sa $10 na USDT kenan, za ga an baka free coin adadin miliyan 3. So idan muka duba za mu ga kenan wannan coins ɗin duk guda ɗaya bai kai darajar ₦1 ba, ballantana mu ce ko darajar ficika bai kai ba. Saboda me? Ka sa kuɗi kaɗan ne aka baka shi mai yawa. So wannan iya ɗaya daga cikin shit coins. Shit coins na biyu shine Shiba Inu, wanda Shiba Inu shi ma idan ka sa adadin $10 za ga shi ma yanzu bai fi a baka ƙwaya miliyan 1 da wani abu ba. Wanda shi ma alamu ke nuna kan cewa me shi ma duk guda ɗaya bai kai darajar ₦1 ba. Wanda haka yake nuna shi ma Shiba Inu iya ɗaya daga cikin jerin shit coins. Idan muka duba shit coin na gaba, za mu ga akwai irin su PEG, ma'ana PEG tokens kenan. Idan muka duba PEG shi ma za mu ga shi ma iya ɗaya daga cikin misalan shit coins, saboda shi ma me za ka sa kuɗi kaɗan ka ga an baka adadin wannan PEG ɗin mai yawa. Za ka iya sa $10 ka ga an baka PEG ƙwaya biliyan 1, ba ma miliyan 1 ba, ƙwaya biliyan 1. So wannan shi ma iya ɗaya daga cikin shit coins. A cikin jerin shit coins da muke da su, suna da dama kuma ya danganta da yanayin darajar wannan coins ɗin. Kamar idan ba da misalin free coin da Shiba Inu, za mu ga free coin idan ka sa $10 a yanzu ne za a baka ƙwaya, a wancan lokacin za a baka ƙwaya miliyan 10. Inda shi kuma Shiba Inu idan ka sa $10 za a baka kwata-kwata ƙwaya miliyan 1 ne da wani abu ko kusan miliyan 2. Wanda yanzu idan ka sa $10 na free coin za ka siya, za a baka ƙwaya miliyan 3 da wani abu, kusan miliyan 4. Wanda shi kuma Shiba Inu idan ka sa $10 za a baka miliyan 1 da wani abu. Idan muka dawo duba a nan za mu ga mai Shiba Inu ya fi mai free coin daraja. Idan muka dawo kan PEG, shi ma shit coin ne, shi ma idan ka sa $10 za a iya baka kusan guda biliyan 1 zuwa sama. So za mu ga shi ma kuma free coin ya fi sa daraja.
Tunda shi free coin idan ka sa dala 10 ko miliyan 10 ba zai kai abin da za a baka ba. Bai fi a baka kamar biliyan 9 ba a wancan lokacin, yanzu kuma bai fi a baka biliyan 3 ba. Inda shi kuma fake za a baka kusan guda a biliyan 1. Sorry, free coin za a baka miliyan, shi kuma fake za a baka biliyan. So wannan idan muka duba su ma ɗaya daga cikin mai jerin shi shit coins da muke da su. Wani shit coins ɗin ya fi wani shit coins ɗin daraja, wani shit coins ɗin ya fi wani mai shit coins ɗin daraja. So a waɗannan wanda za ka sa kuɗi kaɗan a baka ka adadi mai yawa, waɗannan su ne shit coins. Shi ne muka ba da misalin fake tokens, muka ba da misalin Shiba Inu, muka ba da misalin free coin. A misali na gaba za mu iya ƙarawa da Kishi Inu, akwai Akita Inu, akwai Koshi Inu, akwai Sanshi Inu. Waɗannan dukkansu mai shi shit coins ne wanda za ka sa kuɗi kaɗan a baka da yawa. So a taƙaice dai bambanci tsakanin altcoins da shitcoins, shi altcoins ya nuna maka cewa coins sukan da suke da daraja wanda duk ƙwalli ɗaya darajar kuɗinsa ta kai kaza. Misali shine muka ce kamar Dogecoin, duk ƙwalli ɗaya darajarsa ta kai ₦100 da wani abu duk guda ɗaya. Idan muka duba kamar Ethereum, duk guda ɗaya a yanzu ya kai darajar naira miliyan 1 da wani abu. Idan muka duba bitcoins, za mu ga shi ma darajar duk guda ɗaya ya kai naira miliyan 20 da wani abu. So idan muka duba za mu ga waɗannan coins suka kowanne guda ɗaya iya da adadin kuɗinsa. Waɗannan su ne mai altcoins. Ba kuma iyakacinsu ba ne kaɗai altcoins. Duk wani coins da ka gani, idan duk guda ɗaya iya faɗa ma adadin kuɗinsa, to wannan su ne altcoins. Wanda muka ce shi kuma shitcoins, a coins ɗin da ya kasance za ka sa kuɗi kaɗan a ɗebi masu yawa a baka, waɗannan su ake kira suna mai shitcoins. So wannan shine dai bambanci tsakanin altcoins da kuma shitcoins. So kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su danna mana alamar like, a mana sharing a sauran groups, ba don komai ba don waɗansu 'yan uwa su amfana. Mun gode.